Tsiraicinka a duniya kowa ya gani.
Babiyana, ki daina kuka don an ga bidiyon ki tsirara, ba kanki kaɗai farau ba.
Kukan da Babiyana ta yi ya jawo mummunan rikici da su Sadiya Haruna da G-Fresh a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update fa ta fito a karon farko inda ta fashe da kuka, inda ta ce wa G-Fresh ba za ta taɓa yadda da sulhun da yake nema ta yi da 'yan balaja'un da suka bayyana bidiyon tsiraicinta wa duniya ba. Lalle Babiyana ta yi alawadi da wannan abu, sannan kuma ta ce Allah ne kaɗai zai yi mata sakayya da waɗannan ɓata gari. To sai dai kuma a wani ɓangaren mutane da dama sun rarrashi Babiyana, kamar irin su Khadija mai bakin kiss, inda ce ta kwantar da hankalinta, ba kanta farau ba bayyana bidiyon tsiraici. An yi dubunta kuma bayan ta ma wasu dubun za su zo. Sai dai kuma an samu wata mata da ta fito ta yi sharhi kan wannan abu da ta goyi bayan Babiyana da sauran abubuwan da suka faru dai. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
G-Fresh, na ji maganan da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum? A ce wai ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani. A matsayin ka na ya mace, haba, ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki. Kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne, kuma 'ya'ya mata. A tunaninka ka bar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya going through daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata? Amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka san ya nake rufe ido na na yi bacci, G-Fresh? Sai na sha maganin bacci kafin nake iya yin bacci. An cuce ni, amma na bawa Allah komai. Ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa da kowane irin mutum, aljani, waye waye waye, duk an gama yaɗa tsiraicinka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo, me na musu haka a rayuwata? Magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba? Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na har haka. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kaɗai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci, kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba, abin nan yana damuna, yana damuna sosai a cikin raina.
Babiyana, ki daina kuka don an ga bidiyon ki tsirara, ba kanki kaɗai farau ba. Tsinanne ko tsinanniyar da ta fitar da bidiyon ki, ki kwantar da hankalinta, nata gaban yana nan yana scrolling, yana yawo a wayoyin jama'a. Na rantse da girman Allah, Babiyana, kwantar da hankalinki, ba iya gabanki da nonuwanki kaɗai aka gani ba, kowace tsinanniya ce ma take da sa hannu wajen fitar da tsiraicin ki, ita ma nata ya fita. Naki ne ya gaggawa zuwa wayoyin mutane. Ke me zai dame ki wannan rayuwar? I ba fa iyakan ki kaɗai faru ban ka ai bidiyon tsiraici, tsinanniyar da ta fitar da bidiyon ki ma an yi na mata dubu, naki ne aka ɗora akan nasu. Kuma duk tsinanniyar da ta fitar da bidiyon ki tsirara, Babiyana, Ubangiji Allah ya haɗa ta da mugun jiya da mugun gani. Ubangiji Allah ta ya hana ta ruwan da ta sha na alkausara. Allah ya tsinewa karuwa da ta fitar da bidiyon Babiyana tsirara, ya kuma tsinewa ga falallen ɗan daudin da yake da sa hannu a fitowar bidiyon Babiyana tsirara. Kuma ragowar karuwa, ku kwantar da hankalinku. Duk wata karuwa da take a TikTok take da sa hannun Fitar da bidiyon Babiyana tsirara, na rantse da Allah kuma naku guraren suna nan suna yawo, ana ganin su tsirara. Haihuwar uwar ku, gwara ma gurin Babiyana bata buɗe can ba, kuwa kun buɗe can an kwazara shi guri. In ka gani wallahi sai ka tura ni, kuma in ka tura ni zan wuce. Yan asara, tsinannu, haihuwar rage jini. Na rantse da Allah a guraren da aka saki a wannan shekarar, waɗanda suka haɗa kai ɗin suka saki bidiyon Babiyana a guraren da aka saki, na rantse da Allah wani gurin ma in ka ido biyu da shi kana danna sigarin karotu masu zai wuta ta taci kawai dai ka sha yan.
Barka da dawowa. To yanzu za mu kai ku faifan bidiyon da wannan mata ta yi bayani, sai ku gane wa idonku yadda ta yi bayani dalla-dalla kan wannan abu da ya faru kan rikicin su Babiyana da su G-Fresh, inda ta bayyana cewa Babiyana ta yi haƙuri, komai mai wucewa ne, sannan kuma Allah zai saka mata da sauran wasu maganganu, inda ita ma wannan mata dai ta yi alawadai da bidiyon da aka bankaɗo na Babiyana. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga ne faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Na fito zan yi video akan Babiyana. Babiyana, kin sa ni kuka to the core. Na yi kuka, na yi kuka as a mom. I know what you are going through, my dear. And I'm very sorry about what has happened. Amma ina so ki sani it wasn't intentional. Baki yi shi da niyyar a saki a duniya ba. Wanda tsiraicin su ya fita, ƙazantan tsiraici da muka gani wanda ba kyau gani ma, Allah na tuba, they are moving on. Ke kuma abin da ya sa ya dame ki shine gidan da kika fito, gidan tarbiyya, kina da addini, kin san mutuncin kanki, shi yasa har yanzu wannan abu yana damun ki. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Insha Allahu wanda suka yi wannan abu wallahi ba za su ga da kyau ba bi iznillahi ta'ala. Da wanda ya ɗauka da wanda ya sa aka fitar. To wai ka tozarta mutum ka samu me? Me riban su? Me riban abin da kuka yi? Me ya ƙara muku? Bai sa mutane su daina son ki ba. Kuma ki daina damuwa. Na ji kina ce a bidiyon ki sai kin sha magani kike samu ki yi barci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga babban maganin bacci, Alkur'ani Karim. Ga babban alkali Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai yi hukunci nan ba da ɓata lokaci ba. Hakkin ki fa aka shiga, hakkin da ya fi muni. Tozarta mutum, tona asirin mutum. Wallahi duk mai yi ba zai gama da duniya lafiya ba. Sannan da Alpha da ke, na yi respecting naku akan wasu abubuwa da kuka bari ba ku fitar da su social media ba. An muku magana, kun ji, kun aje, ba ku kawo shi ba. Kun burge ni ana. Wasu ne wallahi sai su yi group su fitar ko kuma a sa a social media ya zama abun magana. Amma kuna aje da shi, shi yasa nake respecting naku akai. Ku kar ku rama sharri da sharri. Ku rama sharri da alkhairi. Sulhu alkhairi. Da na ji kin ce kin ji abin da G-Fresh ya fita, sai na garzaya na tafi page nashi. In je in ji me ya faɗa ya sa mu kuka. Don kina kuka na, I was crying because wanda ya ga video ki ya san you are doing that video in a serious pain. You have been traumatized. Kina cikin trauma and psychologically an ganki an san kina cikin. Kar ki yarda depression ya kama ki because of some stupid people around wanda ba su san right na mutum ba. Sai na je page na shi G-Fresh, sai na ga abun da yake yi. Yana ce a yafe batun ex-wife nashi YY. G-Fresh, what you are doing it's not funny. I must be honest with you, it's not funny. And the reason why I didn't call you is because ka riga ka video ka sa a social media and I'm going to reply you here on media. What you are doing is not funny. You are not longer married to Sadiya Haruna, so you have no fucking business whatsoever ka yi abin da ka yi da ita. Bai kamata ba. In an sa shi a fuskan addini, abin da ka yi is very wrong. In akwai wanda za ka nema ya yafe a rayuwa, shine mijin Sadiya Haruna. Because abin da kai wa matan shi, wallahi ba kowane namiji ne zai gani ya shiru ba. Ba wai kuma ina so in tada husuma ba fa. Abun bai dace ba. Ita kanta Sadiya Haruna, na ga wani wurin kamar tana so ta yi reacting, kamar tana so ta yi magana, amma ta haɗe wani pains ɗinta ta yi ci a gefe. Don abun da take yi ta sani bai dace ba. Idan kun haɗu a wajen buɗe shago domin ku taya Rahama Sa'idu murnan buɗe shago, Agreed, wancan buki ne ya haɗa ku. Me ya kai ku shagon Samha tare har ka saya mata abu? Me ya kai wancan level a matsayinta na matan mutum, a matsayinta na matan da ka rabu da ita da? Sannan kuma bayan wannan abu da ka aikata, ka dawo kuma kana ce wai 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 a yafe, a yafe, a bar abin da za a yafe. Ba haka ake sasanta su, ake neman sulhu tsakanin mutane da suke da matsala ba. In za ka yi sulhu tsakanin Sadiya Haruna da Babiyana da Alpha Charles Borno, dole ka nema mace ta shiga ciki. Macen ta zama wanda za ta yi wa Sadiya Haruna magana. Namijin, tun da kace ka isa da Alpha, ka isa da Babiyana, su kuma sai kai musu magana. Sannan ran da za a haɗu a sulhunta su, ya zama wancan matan tana nan domin gudun abin da zai je ya dawo. Ina maka magana ta fuskan addini, ba ta fuskan son ra'ayi da son zuciya ba. Idan mutum ya ce zai yi abin da yake so, it's allowed. Ko ni nan yanzu na ce zan ajiye addini in fito ba ɗan kwali ba riga in yi abin da nake so, I can do it. But in na duba fuskar addini da zuriya da abin da kuma me 'ya'yana za su faɗa an jima a rayuwa, me zuriya.